Bismillah. To, ‘yan uwa musulmi, ba mu gushe ba, muna nan tare da Imam Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughira ibn Bardizbah al-Bukhari a cikin littafinsa Sahih al-Bukhari. Muna Kitabul Iman. A Kitabul Iman, kamar yadda dai muka gabatar a cikin darasin da ya wuce, duk abin da malamai suka faɗa dangane da tushen imani da rassansa da ƙaruwan shi da raguwan shi, duka dai mun taɓo a can lokacin da mun yi magana. A limamin bayan ya kawo, wato malam ɗin bayan ya kawo dukkan abin da ya shafi kalmar imani, wato a dunkule, ya so ya bayyana mana wasu shari'o'i da hukunce-hukunce da ka'idoji da rassa na wannan ginshiki na imani wanda ya mana bayaninsa, wanda ya kafa hujjoji iri-iri da Ƙur'ani da kuma sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da kuma ijma'in malamai akan imani dai idan an faɗa ana nufin wasu ayyuka da Allah ya azama mumini ko kuma musulmi ya ƙudure su. Wato akwai aiki na zuciya, akwai aiki na harshe, akwai aiki na gaɓaɓu. Kuma wannan wato dunkulin imani ko kuma tushen imani yakan ƙaru da ƙaruwar wato ayyuka na alheri, yakan ragu, wato yakan yi rauni idan ayyuka na alheri gami da mutum sun ragu. Wannan shine abin da muka bayyana a can. Sai muka zo muka kwana inda shi limamin yana mana bayanin cewa bab it'am at-ta'am min al-islam. Yana bayyana mana a cikin wannan babi cewa ciyar da abinci fi sabilillahi, ciyar da abinci, wato siffan karimci na ba da abinci ga mabukata fi sabilillahi yana daga cikin wato rassa ko kuma yana daga cikin ayyuka na musulunci, yayin da musulunci ya zama na ainihi ya ɗauki ma'ana irin na imani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب إطعام الطعام من الإسلام. حدثنا عمرو بن خالد قال حدثنا الليث عن يزيد.
عمرو بن خالد هو الحراني، الليث ابن سعد هو السهمي المصري الإمام، عن يزيد، يزيد ابن أبي حبيب المصري.
عن أبي الخير.
أبي الخير معروف أبو عبد الله مرثد اليزني أيضا المصري.
عن عبد الله بن عمرو.
عبد الله بن عمرو هو ابن العاص الصحابي الجليل رضي الله عنهما.
أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم: أي الإسلام خير؟ قال: تطعم الطعام وتقرأ السلام على من عرفت ومن لم تعرف.
هذا الصحابي الجليل، wannan sahabi mai girma mai daraja ya tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama game da wacce siffa ce daga cikin sifofi na musulunci ta fi alheri ga mumini kuma ta fi alheri ga muminai, wato wace siffa ya kamata musulmi ya kwatantu da ita. Ƙala, sai ya ce masa, tut'imu ta'ama, wato siffan farko shine ka ciyar da abinci ga mabukaci. Ciyarwa a cikin addinin musulunci ta kasu kashi biyu. Akwai ciyarwa wadda ta kasance wajibi ne akan mutum, kamar ciyarwa na nafaka, wato na ciyar da iyalai da waɗanda ciyar da su ya zama wajibi akan mutum. Ciyarwa irin na kafara, shi ma an sani kafarori iri-iri, ciyarwa a cikinsu ya zama wajibi ne akan mutum. Akwai kuma ciyarwa kamar na zakatul fitri, akwai kuma ciyarwa wanda yake zakka ne, wato na amfanin gona da sauransu. Duka dai waɗannan sun shiga cikin wato babin ciyarwa. Amma ciyarwa da yake nufi a nan shine ciyar da abinci kyauta Ba na wajibci ba, irin na karimci, irin na alheri, wato ka yi wa mutane alheri da abinci, ya haɗa abincin da aka dafa da abincin da ba a dafa ba, hatsi da sauran duk wani abu da zai shiga cikin abinci ya shiga a cikin wannan. To ciyar da abinci ga mabukata yana daga cikin ayyuka na musulmi, domin wani musulmi idan ya ciyar da abinci, bukatarsa an santa, shine neman yabo ko kuma neman mutane su saka masa wani lokaci, ko kuma dai neman wani abu wanda ya shafi duniya. Amma musulmi zai ciyar da abinci da nufin cewa Allah Ubangiji ya umurce shi da yin wato alheri ga dukkan mutane ko dukkan halitta, kamar yadda dai Ubangiji ya ce wa qulu linnasi husna. Qulu a nan kamar dai wato ku aikata ne, ba ana nufin ku faɗa ba ne. Ka faɗa kuma ka aikata, kuma ya zamana aikin bakinka da aikin gaɓaɓunka duk gabaki ɗaya shine kyautata wa mutane, kamar wato kamar idan Ubangiji ya ce ku kyautata wa mutane. To ciyar da abinci na mumini ya ƙunshi wato neman biyayya ga Allah da kuma fatan samun lada bayan Allah ya karɓi wannan. Wannan kuwa yana buƙatar abincin da za ka ciyar da shi ya zama halal, wato halal ba na haram ba ne. Ya zamana ka fahimci daga wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ashe ka yi aiki, aikin da za ta kawo ma abinci har ka ci kuma har ka yi wa mutane alheri da shi, wato wannan aiki ita kanta tana daga cikin ayyukanka na imani, ayyukanka na addini. To ka ciyar da abinci ga mabukata, sannan kuma idar da sallama, wato ka jefa sallama, wa taqra'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif, yaɗa aminci tsakaninka da sauran jama'a ta hanyar bayyana wannan kalma ta musulmi wanda ta bambanta gaishe-gaishe na musulmai da sauran mutane, ita ce assalamu alaikum. Yaɗa assalamu alaikum, wato yaɗa aminci cikin tarayya, yana daga cikin ayyuka na musulmi. Wato musulmi kadai wanda Allah Ubangiji ya bashi kwatantuwa ko kuma daman ya kwatanta kansa da rahama da jin kai ga sauran halitta. Hakanan kuma musulmi kadai wanda Allah Ubangiji ya bashi ƙudurin cewa idan aminci ya zama wajibi akan sauran su yi masa, to wajibi ne akan shi ya fara sauran halitta duk gabaki ɗaya da wannan aminci. A cikin wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi wa sahabansa bayanin cewa lalle ba za ku yi imani ba, ba za ku shiga aljanna ba sai idan kun yi imani. Shin ba za, wato ba sai a ƙarshen hadisin ya ce, ba sai gaya muku abin da idan kun aikata shi za ku shiga aljanna, shine ku yaɗa gaishe-gaishe a tsakaninku. Gaishe-gaishen nan ba kurum ka ga mutum ka ce masa assalamu alaikum a zuciya ku ka kulla wani abu daban ba, domin wannan kalma alama ce Ubangiji ya ajiye ta a wato ya ba musulmi kamar tana wato kamar shi'ar ne ko kuma motto na wannan al'umma ta musulmi. Idan ka sadu da wani ka ce masa assalamu alaikum, wato ina tabbatar maka kana cikin aminci daga sharrin bakina, da sharrin gaɓaɓuna, da sharrin kulli a zuciyana, kana cikin lafiya daga gare ni. Wato ina buƙatan kuma ka sanya ni cikin aminci daga sharrin wayannan abubuwa duka waɗanda suka shafe ka, in kasance ina cikin aminci. Ta haka aminci sai ya yaɗu a cikin tarayyar musulmi. Ba kurum ka ga mutum ka ce masa assalamu alaikum, alhali ko in ka kashe shi ma baka ƙi ba. Wannan ba shine abin da musulunci yana buƙata ba. Abin da musulunci yana buƙata shine ka ciyar da abinci fi sabilillahi da fatan cewa Allah ya karɓi wannan aiki naka, ya saka maka da ladan yardarsa, wato akan wannan abu na alheri da kai. Ka yaɗa wato aminci ta hanyar yaɗa gaishe-gaishe ta musulunci. To ta nan za mu gane a ce ka ɗaga hannu ga mutane, ba za ka ce musu assalamu alaikum ba, ko da yake zai ba da ma'ana a wasu lokuta idan mutane sun kasance suna da nesa. An fi so ka ce assalamu alaikum don ka dace da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Daga hannu kurum bai zama sunnar musulunci ba ne. Daga hannu kurum bai zama sunnar musulunci ba ne. Sa'an nan kuma sa hannu a hannu, wato shaƙa hannu da hannun wani, shi ma abu ne wanda yake yana daga cikin sunna. Watakila za mu zo a kansa idan lokacin shi ya yi. Muna fata 'yan uwa musulmi za mu karɓi darasi daga irin waɗannan abubuwa Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana koya mana. Wato idan ne ka rubuta, wato in ka rubuta wato takarda, kana iya cewa uqri'uka salam, ba tare da ba dole sai ka kawo aqra'u alaihi salam ko kuma aqra'u alaihi salam ba. Amma ne zaka aika, zaka ce qara'tu alaihi salam, ka isar masa cewa ina gaishe shi, na karanta masa sallama. Can ko ma'anarsa na sa shi yana, na sa ka ka karanta sallama da gare ni cikin wasiƙan da na rubuta maka. Bismillah.
باب من الإيمان أن يحب لأخيه ما يحب لنفسه.
To bayan ya yi bayanin cewa ciyar da abinci, ma'ana dai samun rahama da tausayi a zuciya, yana daga cikin sifofin mumini. Hakanan kuma ƙulla alheri da alheri da adalci da gaskiya a zuciya har ta kai mutum ga yaɗa aminci tsakanin tarayya yana daga cikin ayyuka na musulunci. Sai wuce gaba yana bayyana wasu daga cikin rassa na imani, inda yake cewa babu minal imani an yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. To wannan babi na gaba yana bayani ne akan yaya abin alaƙar da take tsakanin musulmi da sauran jama'a, jama'ar muminai, za ta kasance. Yace yana daga cikin imani, wato ayyukan imani ko kuma igiyoyin imani ko kuma ƙa'idojin imani, mutum ya soma ɗan uwansa musulmi mumini abin da yake so wa kansa. Kamar yadda kake so ka shiga aljanna, haka ka so mishi shiga aljanna. Kamar yadda kake so Allah ya arzuta ka da lafiyar jiki, lafiyar addini, ya baka ‘ya'ya masu albarka, ya baka dukiya mai albarka, ya baka lafiyar hankali da kuma ilimi da sauran abubuwa da na alheri na duniya da lahira duk gabaki ɗaya. To kamar yadda kake son su ga kanka, ya kamata ka so su ga 'yan uwanka musulmi. Domin ka nufi mumini musulmi da alheri yana daga cikin manya-manyan ayyuka na addini, kaɗan ne daga cikin musulmi waɗanda za su iya su. Saboda a wannan babi abin da ake so da kai shine ka kasance baka da hasada tare da 'yan uwanka musulmi, baka da keta tare da 'yan uwanka musulmi, baka da kullin sharri ko kuma munahunci tsakaninka da sauran 'yan uwanka musulmi. Ka zauna da su lami lafiya, ka nufo su da alheri. To kun ga a zamaninmu na yanzu, al'ummu ko kuma al'ummar musulmi inda kwai abin da ta rasa, to wannan ginshiki ta riga ta rasa shi. Saboda haka za ka ga kanmu bai haɗu ba. Sai ka ga in kana lahiya, ko da gobara ta kama wato gidan ɗan uwanka wanda yake makwabcinka, baka damu ba, ba abin da zai dame ka. Saboda haka za ku ga musulmi a dukkan sasannin duniya suna fama da sharri iri-iri ta hannun kafirai, amma ba wanda ya ɗaga murya ko ya harraka wani tabbataccen abu, wani abu muhimmi wanda za a ce gashi musulmi suka yi wa 'yan uwansu. Kamar yadda dai mun sani, wato wurare masu zafi waɗanda suke fama da masifu iri-iri suna nan a duniya. Ga Kashmir, ƙasa ce ta musulmi. Mutanen Indiya kafirai sun mamaye wannan wuri, sun ce ba za su bar wa musulmi ba. Kun ji dai labarai waɗanda suka auku shekaran da ta wuce kan wani masallaci mai shekaru fiye da 300. Waɗannan kafirai sun zo sun rushe shi ba gaira ba dalili. Musulmi ko na duniya gaba ɗaya suna gani suna ji, me suka yi? Ba abin da suka yi. In ka lura abubuwa da suke faruwa a yanzu a ƙasar Bosnia da wato Hesi abin nan Gobina, wato Bosnia da Herzeg, abin da suke fama da shi a hannun kafirai mutanen Serbs, wato mutanen Serb, abu ne wanda yake kowa ya sani, bai buya ba ga ƙungiya na wato na OIC ne, ko kuma ƙungiyar United Nation ne, ƙungiyar OAU ne, abun nan Arab League ne, ko kuma Islam abun nan me ya kashe Islamic World League ne. Ga sunan da ƙungiyoyin ba iyaka, duka dai an kafa su da sunan musulunci, kuma suna da wato abin hannu, ba wai ƙasashen suna da talauci ba ne. Ga su ƙasashe kamar na Laraba waɗanda Allah ba su arzikin man fetur, da waɗanda Allah ba su arzikin ilimi kamar su Masar da sauransu. Ba ƙasan da bata da irin abin da Allah ya bata na ni'ima. Amma me aka ce? Aka bar waɗannan abubuwa duka an maida su aiki ne na mutumin da yake tafiya akan titi.
Ka yi min magana ka ce, kaga ƴan uwanmu nan suna fama, in ce kai wallahi suna can fama, suna fama da wahala. To me za mu yi? Zance kurum namu, mu yi wannan magana kuma mu wuce. Wannan duka hakika ma'anar cewa kai musulmi, ka zama ɗan uwan musulmi, ka ji a jikinka abin da yake ji a jikin shi, wato ka yi farin ciki da abin da ya same shi, ka yi baƙin ciki da abin da ya same shi, ya yi farin ciki da abin da ya same ka, ya yi baƙin ciki da abin da ya same ka, ka yi ƙoƙarin ka taimaka masa, ya yi ƙoƙari ya taimake ka, ka zama kai ginshi, wato tushe, shi ya zama wato kai na garu misali, ko ya zama tushe ka zama kai nasa, ko kuma ka zama wato ginshiki na ginin shi, ka tare shi, ka tsaida shi, ka ƙarfafa shi. Wayannan abubuwa duk sun zama babu, ba ma na duniya ba, a tsakanin jama'ar musulmi ma gabaki ɗaya ba mu da wannan. Ga Najeriya, yanda kun sani, ƙasa ce wadda kowa in ya zo ko daddare ne ya shigo ta ya san musulmi su ne sun fi yawa a ƙasar nan. Amma kun gani, komai za mu iya yi banda abin da ya shafi addinin musulunci. Muna jin tsoro mu ce mu musulmi ne, muna jin tsoro mu ce gwamnatinmu ta musulmi ne, muna jin tsoro mu ce ƙasarmu na musulmi ne. Mu da to ba abin da ba ma jin tsoronsa. Kirista yanzu zai yi ƙoƙari ya taimaka ma duk 'yan uwansa da abin da suka nema da gare shi. Amma mu musulmi, idan na samu matsayi ko ofis, ka zo ka tambaye ni, zan ce ai bai kamata in kawo fitina ba, bai kamata in tada hankali ba. Irin waɗannan abubuwa suke wahal da mu. Musulunci bai taɓa neman tashin hankali ba. Musulunci bai taɓa neman a yaɗa fitina ko a tada zaune tsaye ba. In dai abu ya kai ya zama na tashin hankali ko yaɗa zaune tsaye, to ba na musulunci ba ne. Amma musulunci yana buƙatar ka ba da haƙƙi idan aka nema daga gare ka, ka karɓi haƙƙinka idan ana so a hana maka shi. Kuma ka bi dukkan hanyoyin da ya kamata a bi, ka je ka tabbatar da wannan haƙƙi gare ka da kuma sauran jama'ar musulmi. Shine abin da ake buƙata. To ‘yan uwa musulmi, wannan ginshiki na cewa ka soma ɗan uwanka alheri ko kuma daidai da alherin da za ka so wa kanka, wannan ginshiki ya zama babu a tsakaninmu. Domin wannan ma'anar shi, ka maida ɗan uwanka musulmi daidai da kanka. Don in baka maida shi daidai da kanka ba, ba za ka iya ka so masa abin da za ka so wa kanka ba. Domin a bisa yadda Allah ya halicci mutane, to in dai ba saboda hasken wahayi ba, daidai da sauran dabbobi suke. Kowace dabba idan sun shiga wurin kiwo, tana buƙatar ta sami ita ce abinci mafi tsoka, mafi yawa ga sauran 'yan uwanninta. Haka mutum shi ma yana da irin wannan ɗabi'a, yana so ya zama an fifita shi akan komai, ya fi kowa. Saboda haka musulunci ne zai zo ya ce masa, to bari a yi maka gyara, za a yi ma gyara. Gyaran shine ka zama daidai da sauran. In kana so komai yayi kyau, ka fifita wanda za ka fifita bisa ka'ida. Wace ka'ida? Ka'idar da Ubangiji ya faɗa, inna akramakum indallahi atqakum. Wannan ko ba zai zama ba sai lokacin da ka sadaukar da kanka gabaki ɗaya, ka tabbatar da ma'anar musulunci. Menene ma'anar musulunci? Musulunci ma'anarsa shine ka sadaukar da kanka, kuma ka shirya kanka a matsayin karɓar umurni a wurin Allah da niyyar zartar da wa'annan umurni. Wannan shine ma'anar musulunci. To in ka samu wannan matsayi, a lokacin ba za ka ɗauki kanka kome ba sai idan kanka ɗin ya kwatantu da abin da Allah Ubangiji yana so, abin da Allah Ubangiji yana buƙata da gare ka. Wa'annan su ne abubuwan da ya kamata mu yi ƙoƙari mu yaƙi kanmu a kansu. Idan ba mu yaƙi rayukanmu a kan irin wa'annan ɗabi'o'i da muka faɗa ba, da wuya ka zo kai musulmi ka iske kanka haƙiƙa kana so ma ɗan uwanka abin da za ka so ma kanka. Don ƙa'ida dai shine ka so wa kanka abin da ba za ka so wa kowa. Har ma idan Allah baka wani abu, kana fatan kar wani ya samu. Wannan ita ce ɗabi'a na mutuntaka. Amma musulunci ko yana so a'a, ka sadaukar da kanka, ka mai da lamarinka duk a hannun Allah. Wannan zai yiwu lokacin da ka yi tafwidi, ka yi taslimi, ka miƙa wuya ga baki ɗaya ga Allah, sai abin da ya yi da kai, baka da wata dabara ko wani iko da za ka yi wa kanka. Ma'anar la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim din ya tabbata a kanka, cewa babu wata dabara, babu wani ƙarfi ko iko sai Allah, sai wajen Allah, sai da umarnin Allah, sai da taimakon Allah. Wannan ma'anan ya tabbata a gare ka, to za ka ga lamura duk lokacin da ka same su za ka ɗauka daidai, wato kowa ma ya samu. In ka samu, to kowa ma ya samu.
In wani ya samu, to kamar kai ka samu. To in ka kai ga wannan matsayi, hakika ka ba wannan matsayi haƙƙinsa. To sai mu shiga a cikin wannan hadisi.
حدثنا مسدد.
Musaddad huwa ibn Musarhad ibn Musarbal ibn Arabal ibn Arandal, kaji ko, ibn Sarandal ibn Gharandal ibn Masik al-Asadi al-Basri. Shi Musaddad, na ga a cikin wani littafi, wani mai littafi ya ce to sunansa ɗin in an karanta ma akan wani ciwo watakila zai warke. Sunansa da iyayensa da kakanninsa ɗin nan, wato yadda dai ka gan shi haka yake, wato daga farko har zuwa wajen kaka ko na shida ne ko na bakwai, duka dai wato ka'idan mufa'al ne dukansu. To shine wato malami ne na Imam Bukhari, kuma yana daga cikin manya-manyan malaman hadisi.
قال حدثنا
Daga malaman Basra. Bismillah.
قال حدثنا يحيى.
To Yahya wanda ya ambata a nan, akwai Yahya guda biyu manya-manya, ko dai in ce fudu in dai za mu yi magana. Yahya ibn Sa'id al-Ansari shine babba, wannan ba shi ba ne. Akwai Yahya ibn Yahya Naisaburi, za mu same shi cikin wannan littafi nan gaba. Akwai Yahya ibn Yahya Laifi, ba mu samun sa nan, yana cikin Muwatta, za mu iya mu same shi. To Yahya wanda ya ambace shi nan, Yahya ibn Sa'id al-Qattan, shine wanda yake nufi. Bismillah.
عن شعبة.
An Shu'ba ibn al-Hajjaj, Shu'ba ibn al-Hajjaj Basri.
عن قتادة.
An Qatada ibn Di'ama al-Basri.
عن أنس رضي الله عنه.
To waɗannan dai duk sun rayu a Basra da kuma Kufa. An Anas ibn Malik radiyallahu anhu.
عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Ya ruwaito hadisi daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
وعن حسين المعلم قال.
Kuma ya ruwaito shi wajen Hussein ibn Zakwan al-Muallim, wani isnadi daban kenan, Bukhari shi ya ruwaito shi, wato muttasilun bil isnadi al-awwal. Aha.
حدثنا قتادة عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه.
To ma'ana dai imanin kowane ɗaya daga cikin ku baya inganta sai idan ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Ma'ana ɗayanmu imanin shi baya tabbata ya kafu har ya ji daɗinsa, har ya ji daɗinsa. To sai in ya maida dukkan muminai ‘yan uwansa ‘yan uwansa ne, yana son su, yana da niyyar yi musu alheri. Shine ma'anar la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi.
باب حب الرسول صلى الله عليه وسلم من الإيمان.
To bayan ya bayyana mana cewa ciyar da abinci da yaɗa sallama ko aminci cikin tarayyar musulmi da kuma ka so wa ɗan uwanka musulmi mumini abin da za ka so wa kanka, bayan ya bayyana mana waɗannan abubuwa dukansu suna daga cikin rassa na imani, kamar fassara ne na hadisin da ya gabata a can inda yake cewa al-imanu bid'un wa sittuna shu'batan min al-iman wal haya'u shu'batu min al-imani. Anan a wata riwaya kuma tana nan a Muslim, kuma anan ma a wani wuri ya ambata a'laha la ilaha illallah wa adnaha imatatul adha 'ani tariqi. Ko to kamar wannan waɗannan abubuwa da yake ambata kamar fassara ne ga irin abin da wancan hadisi ya kunsa na shu'abul iman ɗin nan. Kuma mun sani dai da yawa daga cikin limamai sun rubuta littattafai na shu'abul iman, sun bayyana su, kamar Baihaqi ya rubuta kitab Shu'abul Iman, kamar wato Al-Hulaimi ya rubuta littafinsa na Shu'abul Iman, wanda idan kun karanta Baihaqi za ku ga ya dogara a kansa a wurare da dama. Yawanci ma in ya yi bayani akan tauhidi, kamar littafinsa Al-I'tiqad da littafinsa Al-Asma' was Sifat da kuma littafinsa Shu'abul Iman kansa, duka a cikinsu ya dogara akan abin da ya zo cikin littafin Al-Hulaimi. Littafin Hulaimi ana ce masa Al-Minhaj. To idan an duba waɗannan littattafai za a ga yadda waɗannan wato rassa na icen imani ko kuma bishiyar imani ɗin yadda sun kasance, yadda malamai suka bayyana su. To a nan shi bayan ya yi mana waɗannan abubuwa ya koma akan wata matsala wadda ita ce ta fi kome ma muhimmanci, ita ce son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce babin nan a ciki za a yi bayanin cewa son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Yana daga cikin imani, yana daga cikin shika-shikan imani. To, ‘yan uwa musulmi, wato soyayya da yawa, wato mutane a halinmu na yanzu sun jahilci ma'anar soyayya. Wani sai ce maka ai son annabi shine ka bi sunnarsa. Za mu ce i, bin sunna yana daga cikin soyayya. Wani kuma ya ce maka a'a, ai son annabi ɗin nan ba wani abu ba ne, shine wato misali abun nan ka girmama shi. To ai girmamawa mun sani yana daga cikin son annabi. To amma so da ake so, karkatan zuciya wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, karkatar da za ta sa ka ga shi manzon Allah ya fi muhimmanci, ya fi girma a zuciyarka ga wato mahaifanka, ‘ya'yanka, dukiyarka da duk wani amfanin duniya da za ka samu. Irin wannan ma'ana in ya samu a zuciyarka, to ka samu wannan soyayya. Domin girmamawa abu ne wanda an sani. Akwai lokacin da shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji Umar ibn Khattab, za mu zo a kansa, yana ce masa, manzo Allah, ina son ka, wato ka fi soyuwa a gare ni kan dukkan komai da kuma sai raina, wato sai raina kadai ina son ta fiye da kai. Ya ce masa imaninka baya inganta sai in ka so na fiye da har ranka din. Ya ce to manzon Allah, wallahi ka fi soyuwa a gare ni har da raina din. A lokacin ya ce masa yanzu kam imani ya tabbata, ko kuma yanzu kam shikenan ya Umar. To kun ga akwai musulmin da zai iya ce sayyidina Umaru baya girmama annabi? A ba musulmin da zai ce annabi ba, Umaru baya girmama annabi. Wato tare da girmamawa ana so a samu soyayyan. Wato dole wato ka bi sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama, dole ka girmama annabi sallallahu alaihi wasallama, dole ka yi ladabi ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Wayannan duk ana son su, sannan kuma dole ka so shi. Wannan soyayya ita ce takan sa ka wato duk yayin da wani abu nasa in ya tashi, wani son zuciya ya taso maka, sai ka bar na son zuciyanka ka koma akan na annabi sallallahu alaihi wasallama din. Wannan soyayya ita ce takan sa wasu su yi waƙa su yabi annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan soyayya ita ce takan sa wasu su bar kasashensu su je Madina, ba wai su ziyarci annabi kurun ba, a'a, har ma su ziyarci duk wuraren da suna zato annabi ya taka su wani lokaci ko kuma ya je wurinsu wani lokaci, kamar sai na Abdullahi bin Umar ibn Khattab, daga Madina har ka je Makka, babu inda aka ce manzon Allah ya zauna ko kuma ya tsuguna ko ya tsaya, sai ka gan shi ya zo ya tsaya a wurin, ko da ba zai komai ba, amma saboda son wato ya raya wurin da sunna, yakan yi sallah raka'a guda biyu a wurin. Wasu daga baya da suka yi mulki suka zo suka rurrushe wayannan alamu duka. Allah kadai shine mai kiyaye lamarin addinin musulunci. To, son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, dole ka san soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama takan wato daban take da girmamawa. Girmama annabi wajibi ne, bin sunan annabi wajibi ne, ka yi ladabi wa annabi wajibi ne, amma kuma ka so shi da zuciyanka shine ya fi wajibci, shine mafi wajibci a gare ka kai musulmi.
حدثنا أبو اليمان.
Abul Yaman ya gabata, shine Alhakam ibn Nafi.
قال أخبرنا شعيب.
Shu'aibu huwa Ibnu Abi Hamzata Kaisan Alhimsi, ya gabata.
قال حدثنا أبو الزناد عن الأعرج.
Abu Zinad shine Abdullahi ibn Zakwan. Abu Zinad baya so a gaya masa wannan, saboda haka waɗanda suna jin alkunyansa suna ce masa Abu Abdurrahman kamar malaminsa, ba sa ce masa Abu Zinad, amma dai ya shahara da wannan, saboda haka ana ce masa Abu Zinad. Sunansa Abdullahi ibn Zakwan. Aha.
عن أبي هريرة رضي الله
عن الأعرج عبد الرحمن ابن هرمز. عن الأعرج عبد الرحمن بن هرمز.
عن أبي هريرة رضي الله عنه.
Ya karɓo wurin Abu Hurairata Abdurrahman ibn Sakhr cewa
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: فوالذي نفسي بيده لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده.
Abu Hurairata, Allah ya ƙara mishi yarda, ce ina rantsu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ina rantsuwa da wanda hannuna take, wanda raina take hannunsa, La yu'minu ahadukum, ɗayanku imanin shi baya inganta, hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi, har sai na kasance ni ne mafi soyuwa a gare shi daga mahaifinsa da kuma ɗansa wanda ya haifa. A taƙaice, sai na kasance ni ne mafi soyuwa a gare shi daga tushensa da rassansa duk gabaki ɗaya. Tushensa su ne mahaifansa, rassansa ko ‘ya'ya waɗanda ya haife su, ballantana abin da ya mallaka, ballantana sauran mutane, kamar yadda zai zo a cikin wancan riwaya ta gaba ta Sayyidina Anas ibn Malik. A wata riwaya a can wajen su Ibnu Hibban ko Ibnu Khuzaima, su kuma sun ce min a'a, hatta akuna habba ilaihi min malihi wa ahlihi aw min ahlihi wa malihi, maimakon wato min walidihi wa waladihi.
حدثنا يعقوب بن إبراهيم.
Yaqub ibn Ibrahim a nan ad-Dawraqi. To wannan ta zo daidai a bisa ka'ida. A wata riwaya kakan samu akhbarana. Shi Yaqub yana da wata al'ada, idan yana karatu baya ce wato akhbarana, yakan ce haddasana ne. To amma Al-Hafiz Ibn Hajara, shi littafin da ya fassara, wato sharhin da ya yi a cikinsa akwai akhbarana. Saboda haka ya ce shi Bukhari da yake baya bambanta tsakanin haddasana da akhbarana, duk ɗaya ne. In Yaqub bin Ibrahim ad-Dawraqi ya ce haddasana ko ya ce akhbarana, to ba a saba ma ka'idar shi Bukhari mai wannan littafi ba.
قال حدثنا ابن علية.
حدثنا إسماعيل ابن إبراهيم ابن علية. علية سنن ورسني، أما بابنسا سننسا إسماعيل. إسماعيل بن إبراهيم، إسماعيل إبراهيم ابن إسماعيل بن علية.
عن عبد العزيز.
عن عبد العزيز هو ابن صهيب.
عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم.
عن سيدنا أنس ابن مالك عن النبي صلى الله عليه وسلم تحويل.
وحدثنا آدم.
آدم هو ابن أبي إياس.
قال حدثنا شعبة عن
شعبة هو ابن الحجاج عن قتادة ابن دعامة.
عن أنس قال.
عن أنس بن مالك الأنصاري رضي الله عنه قال.
قال النبي صلى الله عليه وسلم.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce,
لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين.
To ɗayanku imaninsa baya inganta, baya tabbata, sai idan na kasance ni ne mafi soyuwa a gare shi daga mahaifin shi da ɗan shi wanda ya haifa da sauran mutane duga baki ɗaya, to har ma dukiyansa da abin da ya mallaka gaba ɗaya. Idan soyayyan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tabbata a zuciyarka a yanda aka yi bayanin nan, to imaninka ya yi inganci.
باب حلاوة الإيمان.
To imani dai asalinsa kowa da kowa yakan samu. Lokacin da mazauna ƙauye a Arabu, Larabawan ƙauye sun ce amanna, ai amsa ta zo musu, qul lam tuminu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul imanu fi qulubikum. Kuma abin da nake son nabbahar da ku, idan an ji a wajen sauri ko abin nan an karanta ayan Qur'ani da kure, bai kamata ku yi shiru ba. Qur'ani ba abin wasa ba ne. Idan kamar na karanta aya bata fito ba, kuna iya bayyana, kuna iya nabbahar, domin gyara ayan Qur'ani ba shi wa ilimi kana iya gyara shi, zancen wani kana iya gyara shi, magana Ubangiji ya kamata ya zama haka, kuma haka musulmi sun aboci wannan Alqur'ani. To haka ƙarshe Allah ya ba da amsa ya ce menene? Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi summa lam yartabu wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus sadiqun. Kaga imani akan samun sa ba tare da gaskatawa ba. Imani ana samun sa tare da gaskatawa. Imani ana samun sa tare da jin daɗin sa, wato ɗanɗanon sa, ka ji daɗin shi ya tabbata a ranka. To in abu ka ji daɗin sa ba za ka yarda ka bari ba. Saboda haka a nan malam yana so ya bayyana mana cewa imani ba kurum idan mutum ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah ya samu daɗinsa ba. A'a, imani yana da ayyuka. Akwai ayyuka. Ayyuka su ne kamar imani da Allah, imani da littattafansa da mala'ikunsa, ko mala'ikunsa da littattafansa da manzanninsa da kuma kaddara da ranar ƙarshe. Wannan shine shika-shikan imani. To amma Idan ka yi wa zuciyar nan jihadi akan aikata abin da Allah yana so har ya zamo maka al'ada, ka yi wa ranka jihadi akan barin duk wani abu wanda Allah baya so har barin ya zamo ma al'ada, har ka wato ka yaƙi tunane-tunane na hankalinka har su zo su dace da abin da Allah yana buƙata. To idan ka kai ga wannan matsayi, ko shakka babu za ka samu kaifin wato fahimtar imani, kaifi wajen fahimtar umarnin Allah, kaifi wajen fahimtar haninsa, kaifi wajen fahimtar wato hasake da baye-baye da bayyane-bayyane na imani. Wa'annan abubuwa waɗanda Allah kurum yana keɓe waliyansa da salihansa da su ne, ba kowa zai samu ba. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ya ɗanɗano zaƙin imani mutumin da ya kwatantu da wa'annan sifofi guda uku wa'anda za mu shiga a cikinsu. Yace, aha.
حدثنا محمد بن المثنى.
Muhammad ibn al-Musanna huwa Abu Musa al-Anazi.
قال حدثنا عبد الوهاب الثقفي.
Abdul Wahhab shine Abdul Wahhab bin Abdul Majid al-Thaqafi al-Basri.
قال حدثنا أيوب.
Ayyub huwa ibn Abi Tamima Kaysan as-Sakhtiyani al-Basri.
عن أبي قلابة.
Abi Qilaba shine Abdullah bin Zaid, shi ma yana daga cikin mutanen Basra, al-Jarmi al-Basri.
عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Sayyidina Anas ibn Malik radiyallahu anhu ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce:
ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان.
Thalathun man kunna fihi wajada halawatal iman. Hakika abubuwa guda uku duk mutumin da ya same su, wato sun tabbata a gare shi, to mutumin nan ya ɗanɗani wato zaƙin imani, mutumin nan ya ji daɗin imani. Idan mutum ya ji daɗin imani, sai ka ga tunaninsa duk ya taru akan imani, akan ayyukan imani, duk nishaɗinsa ya koma akan wato inganta ayyuka na imani. Komai nasa, duk dabarunsa da ƙarfin da Allah ya bashi, da dukiyar da Allah ya bashi, da daman lafiyar jiki da Allah ya bashi, da lafiyar hankali da Allah ya bashi, duka wayannan abubuwa za su koma akan inganta wato ayyukan wannan imani. Domin a duniya da lahira duka baya bukatan wani abu. Idan imani ya tabbata a zuciyarsa, to bai bar wani abu a baya ba, balle ya waiwaya ko kuma ya jira ko kuma ya ce shin wani abu din ya na samu ko ban samu ba. Ya riga ya samu duk bukatunsa na duniya da lahira a cikin wannan imani. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya shiga bayyana wa'annan abubuwa guda uku, ya ce:
أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما.
Na farko, Allah maɗaukakin sarki mahalicci mai rahama, da kuma manzonsa annabinsa wanda ya aiko shi da haske mai bambanta tsakanin ƙarya da gaskiya, mai nuna mana wato halal a bayyane, mai nuna mana haram kuma a bayyane, halal don mu aikata shi, haram kuma don mu bar shi. Wato Allah da manzonsa su kasance su ne mafi soyuwa, su ne mafi girmamawa a zuciyarsa. Wato wannan shine na farko, ya zamana Allah da manzonsa su ne dai mafi girma a zuciyarka. Mai yiwa ne ganin girman mutum ya hana maka aikata gaskiya ko faɗin gaskiya. Wani lokaci zaka ce, a ina jin nauyin wane ne, saboda haka ba zan iya yi abu kaza ba. To in Allah shine ya fi nauyi a zuciyarka, ba yadda za a yi duniyan nan duk ta taru ta sa ka ka bar koda ka bar tafarkin Allah koda taku guda, ba za ka yarda ba. Saboda me? Saboda girman Allah da son Allah ɗin da yaƙinin cewa Allah shine mai yin maka komai a zuciyarka. Tabbacin wannan yakan sa ka dage ka tsaya akan wannan abin da muka faɗa. To kasancewar Allah da manzonsa su ne mafi soyuwa a zuciyarka, ɗaya kenan daga cikin abu uku. Na biyu,
وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله.
Kuma ka so mumini ba domin kome ba, domin ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ba wai ka so shi don ya baka wani abu ko kuma ka bashi wani abu ba. A'a, so don ya baka wani abu ko don ka bashi wani abu, wannan so ai tsakanin kowa da kowa ma zai auku, domin jubilatin nufusu ala hubbi man ahsana ilaiha, domin kowa da kowa Allah ya halicce shi akan son mutumin da ya mishi alheri. Amma ka so mutum saboda cewa kai da shi wato tushen ku ɗaya, kai da shi manufar ku ɗaya, kuma duk wani sharaɗin da kake nema ya cika. Sharaɗin cewa Allah ne ya halicce shi, to akwai wani ne wanda ya halicce shi? Ai Allah ne ya halicce shi. Na biyu kuma, Ya ce batun shi mumini ne, to ai daidai da kai, kai ma kace la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, an gaskata ka, shi ma ya faɗi wannan, kamata ka gaskata shi. Wato ka so musulmi mumini ba domin kome ba, domin kurum shi mumini ne, wato ka so shi don Allah, shine soyayya don Allah. Ka so mutum don Allah shine ginshiki ko kuma abu na biyu, sharaɗin ɗanɗano wato zaƙin imani ko kuma jin daɗin imani.
وأن يكره أن يعود في الكفر كما يكره أن يقذف في النار.
Kuma abu na uku shine ya ƙi komawa cikin kafirci, wato halaye na kafurai, halaye na jahiliyya, ya ƙi komawa cikinsu kamar yadda yana ƙin a jefa shi cikin wuta. Mutum ko da yardansa zai so ne a jefa cikin wuta? Ai ba zai so ba. Saboda haka idan ka so musulunci irin wannan soyayya, wanda za ta, wato irin wannan soyayya, kuma ka ƙi kafirci kamar ƙinka a jefa ka cikin wuta, abubuwa guda uku ɗin nan sun tabbata a cikin zuciyarka, to hakika ka ji daɗin imani, ka ɗanɗana wato zaƙin imani. To a nan mai kira zuwa Allah ko kuma da'iya, abin da ya kamata ya fahimta, akwai abu uku waɗanda ya kamata kullum su ne su kasance tushen aikinsa. Na farko, gaya, manufa, abin da a rayuwar shi shi ke so. Menene abin da yake so a rayuwar shi? Allah da manzonsa su ne gayarsa. To abu na biyu, abokin tafiya. Wane ne abokin tafiya? Mumini shine abokin tafiyarka ko ina yake, ba sai lalle ya zama ɗan uwanka, uwarka da ubanka sun haife shi, ko kuma kabilarka, ko kuma ƙasarka, ko garinka ba. A'a, duk mutumin da yake la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, mumini, to ɗan uwanka akan wannan hanya. Abu na uku kuma tafarki, wanda hanyar da ya kamata a bi. Idan an tambaye ka izuwa wa kana kira? Zuwa Allah. To wane ne abokanka cikin wannan kira? Muminai. To wace hanya kake wato bi ka kira mutane? To musulunci. Wato wayannan abubuwa guda uku, idan mutum ya fahimce su sarai, ya so su soyayya na gaskiya, hakika mutumin nan ya ji daɗin imani. Wanda ya ji daɗin imani, mai wane ka gan shi ya sa wani riga ba shi da wani muhimmanci, ya sa wani takalmi mara muhimmanci, ya sa hula mara muhimmanci, amma daɗin da yake ji, daɗin da yake ji a rayuwarsa, wallahi ya fi na sarakuna da manya-manyan ma'abota arziki, domin shi ya riga ya huta, ya huta. Wayannan ko ba su huta ba, domin abin da yake cikin zukatansu yana damunsu. Don haka Ubangiji yana ce, wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka. To mutumin da ya ba da baya ga ambatona, wato ya ƙin aiki da Qur'ani, ya ƙin imani, mutumin nan mun kaddara masa rayuwa, wato zai rayu a duniya rayuwa mai kunci. To mutumin da yana da wato millions a cikin account nasa, akwai kunci ne a kansa? Kuncin da ake nufi ba kuncin abin hannu ba ne, a'a, kuncin zuciya, kuncin tunani, kuncin wato rashin kwanciyar abin nan, conscience a cikin zuciyarsa, yana jin wato shi dai da kwai wani abu ya gaza masa. Idan ya rufe kansa, ya rufe ƙofa, ya shiga ciki, dole ya yi tunanin, to ina zan kai? Shin ina ni ne akan gaskiya ko sauran ne suke kan gaskiya? Watakila fa muminai ɗin nan su ne akan gaskiya. To saboda haka shi mumini bai damu ba. A cikin wani baiti da suke cewa, qala al-munajjim wa at-tabibu kilahuma la yub'asani. La, la, wannan na abin na ilmi ne. Qala al-munajjim wa at-tabibu kilahuma la yub'asani, fa qultu zaka ilaykuma, in sahha qawli in sahha qawlukuma falastu bi khasirin, aw sahha qawlukuma, aw sahha qawli fal khasaru alaykuma. Baitocin ko za ku tuna su, al-Imam Ibn Arabi ya kawo su a cikin wani wuri, ya na gansu. Wato failasuf ko kuma malamin hikima da kuma malami a zamanin da, wato likita a zamanin da, yawanci irinsu ne waɗanda sun samu ilimi wanda ba na addini ba. To yawanci sukan kasance malahida, sukan kasance ba sa imani da addini. To sun ce in an mutu ne ba za a tashi ba. Shine malamin nan ya ce, qala al-munajjim wat tabibu kilahuma la yub'asani, fa qultu zaka ilaykuma, in sahha qawlukuma falastu bi khasirin, aw sahha qawli fal khasaru alaykuma. To in dai abin da kuka faɗa In dai wato in dai abin da kuka faɗa ya tabbata, to me na yi hasara? Ba hasaran da na yi, sallah da azumi da ibadan da na yi, ba abin da ya cuce ni a ciki. Amma fa inna wannan ya tabbata fa, ku kam kun yi hasara wadda ba za ta gushe ba har abada. To a taƙaice, wato wa'annan abubuwa guda uku su ne alamun jin daɗin imani ko ɗanɗana, wato ɗanɗana zaƙin imani. Mutumin da ya ɗanɗana zaƙin imani, sai ka gan shi ya tabbata akan wannan addini, ko da kowa wato an girgiza shi ko kuma kowa fitunun duniya sun tayar masa da hankali. Za mu zo wani zamani mutum ya wayi gari mumini, dare ya zo ya zama kafiri. Dare ya same shi ko kuma rana ta faɗi mumini, gari ya waye ya zama kafiri, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Da aka tambaye shi me dalilin wannan, ya ce yabi'u dinahu bi aradin min ad-dunya, yana sai da addinin sa da wani abu kankani na duniya. To kun gani a zamanin da yanzu muke ciki, ai bisa gaskiya zamanin da muke cikinsa ya kusaci irin wannan abu. To amma mumini ya san waɗannan abubuwa su ne muhimmai: Allah da manzonsa da kuma abokin tahiya zuwa gare su, da tafarkin da za a bi a kai gare su. Wannan tafarki da za a bi a kai gare su, manzo Allah ya yi bayani sa, akwai Islam, akwai iman, akwai ihsan a kansa. Muminai kuwa Allah ya bayyana su darajojinsu da yawa, akwai siddiƙai, akwai shahidai, akwai kuma nujaba, akwai nuqaba, akwai abdal, akwai autad, akwai dai abubuwa iri-iri, makamai iri-iri na addini, duka sun shiga cikin wannan batun imani ko kuma a ce batun walicci ga Allah. Sannan kuma wato shi addini kansa. To, aha.
باب علامة الإيمان حب الأنصار.
To bayan ya yi bayanin cewa wato zaƙin imani abu ne wanda ya kamata mu nemo shi, mu so shi. Wato ya kwatanta imani da icce ko kuma itaciya mai ‘ya'ya masu zaƙi. Mutumin da ya ci ‘ya'yan wannan itace to zai ji zaƙinsu. Haka mutumin da ya aikata wa'annan abubuwa ya ji daɗin imani. Kun ce akwai tambayoyi, kar mu zarce cikin abu har mu wuce abun nan. To bismillah, mu yi dai mu karanta wannan babi abun nan.
حدثنا أبو الوليد.
Aha.
قال حدثنا
Alamatu babu eh.
باب علامة الإيمان حب الأنصار.
To ko shakka babu, idan an ce wane yana son wane, wanda kana son sa ɗin, na ɗaya kana son dawwamarsa, abinda kake so ɗin kana so ya dawwama. Na biyu, kana so duk wani abu wanda za a ce ya samu, duk wani abu na alheri da ya samu kana jin daɗinsa, kana so ya samu ƙari ne akan abin da ya samu ɗin, a ƙara masa. Kana ji ko? Wannan wato, to kuma kana so duk mutumin da aka ce maka ai yana son wane, dole masoyin masoyinka masoyi ne gare ka. To su ansar ɗin nan kabila ce wadda an santa, akwai Khazraj, akwai Ausu mutane, amma an girmama su gwargwadon irin aiki da sadaukar da kai da suka yi wa addini musulunci, irin aiki da suka yi wa addini. Dama musulunci da ya zo, farkon ma abin da yake ya baka aiki, in ka aikata ya baka wani sabon suna wanda yake sunan ya rataye ne da makomanka a lahira. Wayannan ansar mataimaka sun taimaki wa? Sun taimaki Allah, sun taimaki manzon Allah, sun taimaki addinin Allah. Saboda haka Allah Ubangiji ya ba su wannan suna, sannan kuma ya sanya son su alama ce, son wa'annan ansar alama ce na imani. Domin wanda ya taimaki addini har ya samu ƙarfi, mutumin nan wanda baya son addini ai ba zai so shi ba, ko ba haka ba? Haka son ansar mazauna Madina, waɗanda Allah ne ya ba su wannan suna a cikin Ƙur'ani kamar yadda kun sani. Wa'annan da wannan suna da Allah ya ba su, son su alama ce wato na imani. Hubbul babu alamatul iman, yana daga cikin alamun imani son ansar. Mutumin da ka gan shi yana son ansar, to ba shakka mumini ne. Wanda baya son su ko munafiki ne, ko kuma ba yahude, ko kuma ba nasare, waɗanda ba sa so musulunci ya ƙarfi.
حدثنا أبو الوليد.
أبو الوليد هو الطيالسي، هشام بن عبد الملك الطيالسي.
قال حدثنا شعبة.
شعبة ابن الحجاج ابن الورد أبو بسطام ya gabata can.
قال أخبرني عبد الله بن عبد الله.
أخبرني عبد الله بن عبد الله بن جبر ابن عتيك الأنصاري المدني.
قال سمعت أنسا عن النبي صلى الله عليه وسلم قال.
Na ji أنس ابن مالك الأنصاري عن النبي صلى الله عليه وسلم، ya karɓo ko ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa manzo Allah ya ce:
آية الإيمان حب الأنصار، وآية النفاق بغض الأنصار.
Aya wato imani yana da alama, wato nifaka shi kuma yana da, wato nifaka tana da alama. Alamar imani shine son ansar. Mutumin da zuciyarsa ya ƙunshi soyayya ga mataimakan Annabi sallallahu alaihi wasallama da addininsa, mutumin nan wato mumini ne. Wannan sonsa ya zama alamar da za ta ba da shaida cewa shi mumini ne. Haka kuma wato yana daga cikin alamar munahunci shine kulla ƙiyayya ga ansar, wato mazauna Madina, mataimaka Annabi da addininsa. Mutumin da baya son su, to ƙiyayyan nan da ya sa a zuciyarsa alama ce bayyananniya akan cewa shi mutumin nan munafiki ne. Aha. Wato wannan ya nuna maka mutum son mutum wato bai zama haramun ba. Wasu a wannan zamani suke maka, ai Allah kaɗai za ka so, manzon Allah kaɗai za ka so. To ai haka ne, za ka so Allah, za ka so manzon Allah, amma watakila wani lokaci za ka so ma hulanka na kanka, ko watakila haka ne, ko kuma kana son ma riga da za ka sa. To balle masoyinka, malaminka, ko kuma annabi wanda Allah ya aiko shi, ko kuma waɗanda sun yi wa addinin musulunci aiki. Duk mutumin da kaji ya yi wa addinin musulunci aiki sosai, ka so shi, in ka so shi wannan soyayya alheri ne, ba komai a cikinta. Haka Allah ya umurce mu mu so wato waɗannan ansar, mu so muhajirin, mu so kamar sayyidina Abubakar da Umar da Usman da Ali. Waɗannan duk wato an nuna son su son imani ne, kin su kuma kin imani, ko kuma son su imani, kin su kuma munafunci.
باب حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا
Haka kurum kace babu. Bismillah. Yawwa.
قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني أبو إدريس عائذ الله بن عبد الله.
حدثنا أبو اليمان هو الحكم بن نافع أخبرنا شعيب بن أبي حمزة الحمصي عن الزهري محمد ابن مسلم بن عبيد الله بن عبد الله بن شهاب بن زهرة الزهري.
أخبرني أبو إدريس.
أخبرني أبو إدريس عائذ الله بن عبد الله الخولاني. Wannan yana daga cikin sahabai a wajen zatinsa, tabi'ai a wajen riwayarsa, domin an haife shi a ranar yaƙin Hunain a shekara na 8, shekarar da aka buɗe Makka, a shekarar ne aka haife shi. To ya samu ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta haka ya samu suhba. Amma Annabi ya bar duniya, shi yaro ƙarami ne, bai samu wata riwaya ko ɗaya ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya samu, ya samu wajen tabi'ai. Saboda haka sahabi amma tabi'i ne ta wajen riwaya. Sahabi ga zatinsa, amma tabi'i ne wajen riwayarsa. Kuma mutum ne wanda yake an san shi a ƙasar Sham, babu irinsa.
أن عبادة بن الصامت رضي الله عنه وكان شهد بدرا وهو أحد النقباء ليلة العقبة، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال.
Abu Idris al-Khawlani ya ce Ubada ibn Samit, Allah ya ƙara mishi yarda, ce shi yana daga cikin waɗanda suka halarci yaƙin Badr, shi Ubada ɗin, kuma yana daga cikin wato shugabanni na garin Madina, Ansarawa, waɗanda aka zaɓe su, aka ayyana su a wannan matsayi daren da aka sadu da Annabi sallallahu alaihi wasallama saduwa ta biyu. Yana daga cikin mutane 70 na Madina waɗanda suka je suka kulla wannan mubaya'a tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a shekarar Aqaba ta biyu. Cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama qal, ya gaya mana, Wa haulahu isabatun min ashabihi, da kwai wasu ƙungiya daga cikin wato sahabansa wa'anda yawansu ya wuce 30 kusan 40 suna zaune tare da shi. Ya ce mana, bayi'uni, ku yi min mubaya'a akan me? Ala alla tushriku billahi shay'an, kada ku yi shirka, wala tasriqu, kada ku yi sata, wala taznu, kada ku yi zina, wala taqtulu auladakum, kada ku kashe ‘ya'yanku tsoron ciyar da su, wala ta'tu bi buhtanin taftarunahu baina aydikum wa arjulikum, kada ku yi ƙarya gaba da baya wajen ba da shaidar zur ne, ko kuma wajen ƙaga ƙarya akan wani mutum ne, ko kuma yi wa wani ƙazaf zuwa dai ƙarshen su. Wala ta'su fi ma'ruf, kada kuma ku saɓawa wanda Allah ya gabatar da shi a kanku, kada ku saba mishi cikin abin da shari'a ta yarda da shi in ya yi maku umarni ko kuma ya fore ku da shi, domin la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Ma'ana dai ku yi min biyayya a cikin umarni da zan umurce ku da shi. Wannan dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ma'abota lamari waɗanda suka zo bayan Annabi kuwa, duk lokacin da sun ba da umarni da abin da ya dace da abin da Annabi ya zo da shi, to bin su ya zama wajibi. Wannan wato wannan shine hadisul bai'a. Faman wafa minkum, ya zo da riwaya biyu, faman wafa bit takhfifi da faman wafa bit tashdidi. Duk mutumin da ya cika wannan alkawari, fa ajruhu ala Allah, wanda ya cika wato yayi mubaya'a kuma bai aikata ɗaya daga cikin hanannun abubuwan nan ba har ya sadu da Allah Ubangiji, to ladarsa ta tabbata a wurin Ubangiji, Allah zai bashi ladar shi cikakken. Aha, faman wafa minkum fa ajruhu ala Allah, wa man asaba min dhalika shay'an fa'uqiba fi dunya fa huwa kafaratun lah. Mutumin da ya aikata ɗaya daga cikin wa'annan abubuwa da aka hana, idan wannan abu da aka hana ya kasance yana daga cikin abubuwan da suna da haddi, sai aka tsaida haddi a kansa a duniya, a yi mishi haddi, kamar ya yi zina, an yi mishi wato bulala, ko kuma an yi mishi rajmu, duwar watsi har ya mutu misali, ko kuma mutumin da ya yi sata aka yanke mishi hannu da dai sauran, ko ya yi ƙazaf an yi mishi bulala 80, ko ya sha giya an yi mishi bulala 40 ko 80, kamar yadda dai Sayyidina Ali bin Abi Talib yana faɗa. Duka dai idan mutum ya aikata wani abu daga cikin waɗannan abubuwa da aka hana, sai aka same shi a nan duniya aka tsaida haddin nan a kansa, to mutumin nan Allah ya riga ya gafarta masa. Wannan haddi ya tsaya matsayin tuba kenan, wato Allah ya gafarta masa. Haka kuma mutumin da ya aikata waɗannan abubuwa sai ya tuba, wanda ya tuba kuma Allah zai gafarta masa. Faman asaba min zalika shay'an thumma satarahu Allah, to mutumin da ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa nan duniya ba a gan shi ba balle a tsaida masa, wato a yi masa haddi, ko kuma ya aikata su a wannan zamani mai duhu namu na yanzu, wanda ba ɗaya a cikin halittan Allah musulmi mumine waɗanda zai ke a tsaida haddin Allah a duk duniya, ba inda ana tsaida haddin Allah. Mai wani ka ce min ai a Saudiya ana tsaida haddin Allah, zan ce maka a Saudiya ana tsaida haddi ta wani fuska yanda su suka fahimci abunsu. Wani a tsaida masa hadda, wani kuma yayi abin da ya ga dama ba za a yi masa komai ba. To in irin wannan ai ko ina ma ana iya yi. Wannan shugaban nan na Babila me ya ce? Qala ana uhyi wa umit. Aha, ya aika prison nasa ko kuma fursunarisa ko kuma gidan yarinsa, aka zo masa da mutum biyu waɗanda sun cancanci kisa, sai ya ce ma ɗaya ka tahi, ɗayan kuma ya ce aje a kashe shi, ba gashi ni ma na yi ba. To irin wannan ana yin sa a Saudiya. Watakila wato idan kuna bin labarai kuna karanta, ana matsa musu, ba wai su ba sa so ba ne. Da ana tsaida haddi a Saudiya sosai. Daga baya me ya faru? Batun wani abu da su Muhammad sun sani, the fundamental human rights suna ce masa, wato wai haƙƙin, wato shika-shikan haƙƙin mutum, ko kuma dai haƙƙin ɗan adam kai, haƙƙoƙin ɗan adam waɗanda ya kamata a san su kuma a yarda da su. Akan haka sun nemi cewa Saudiya ta yi hattara da irin wannan abu. To shine mutum in ya yi sata na ɗaya ana iya barinsa, na biyu, na uku a yanka mishi hannu misali. To irin wayannan abubuwa ba shi abin da mu musulmi muke so ba. Abin da muke so, musulmi sun zama baki ga addininsu. Mu waɗannan duka dai gashi nan an haife mu mun yi girma a rayuwarmu ba mu taɓa ganin cewa ana tsaida hukuncin Allah ba. Ko kun taɓa gani? Ina zato. To abin da baka gani a ƙasan ka nan ba, sauran ƙasashe ma ba a gani. Domin a nan Afirka yanda ana kula da addini, Allah shine shaida.
Yanda a nan Afirka ana kula da addini, da wuya ka samu a wasu wurare daban ana kula da addini kamar haka. Wannan an sani, yanda ana girmama addini a ƙasashen Afirka abu ne wanda yake ya wuce misali. To, amma duk da haka kaga mun tashi ba mu samu ana tsaida hukuncin Allah a cikin waɗannan abubuwa ba. To, duk da haka dai, idan mutum ya aikata laifi a zamani irin wannan, ba a tsaida haddi a kansa ba, kuma bai bayyana tubarsa gare mu ba, ba za mu yi magana a kansa ba har ya rasu, to lamarin shi za mu komar da shi ga Allah. Faman asaba min zalika shay'an thumma satarahu Allah fa huwa ila Allah. Za mu bar lamarinsa a hannun Allah, in sha'a afa anhu wa in sha'a aqabahu. In Allah ya so ya yafe masa, in Allah ya so kuma ya hukunta shi gobe a lahira, amma mu babu namu. Wannan ya hana maka ka zagi dan uwanka mumini don ka gan shi yana aikata laifi, ka ce ai mashayi ne, mai kaza ne, mai kaza ne. Don in ka gan shi jiya ne har zuwa yau baka san abin da yake zuciyarsa ba, watakila ya tuba, kai ko ka samu laifi lokacin da ka zage shi da wannan. Saboda haka dole ka yi ƙoƙari dai ka yi mishi nasiha, amma kar ka ɗaiɗaita shi, kar ka ɓata sunansa, kar ka yi ƙoƙarin cin mutuncinsa ta hanyar ɓata mishi suna. Ba shine abin da ake buƙata ba, tunda ana buƙatar gina al'ummar musulmi ƙaƙƙarfa wadda kanta ya haɗu, shine abin da ake buƙata. To, qala Ubada.
فبايعناه على ذلك.
Ubada ibn Samit ya ce sai mu yi musu mubaya'a, mu yi ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama mubaya'a akan wannan lamari. Mubaya'a akan akwai ta akan musulunci. Mubaya'a akwai ta akan ayyukan musulunci. Mubaya'a akwai ta akan aikin jihadi. Mubaya'a akwai ta akan halaye da ɗabi'u, kamar yadda dai mun sani wasu sahabai sun yi wa Annabi mubaya'a akan waɗannan abubuwa duka. Wasu sun yi mubaya'a akan su gaya wa mutane gaskiya. Wasu sun yi wa Annabi sallallahu mubaya'a ba za su riƙe wani abu a hannunsu ba. Wasu sun yi wa Annabi mubaya'a akan ba za su roƙi wani mutum wani abu ba. Har ma irin waɗannan in wato bulalan su ne faɗi daga kan dabbar su ma ka ɗauka kana ba su ke ka ajiye, za mu zo mu iske shi, su sauka su ɗauka su hau, saboda sun yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama irin wannan mubaya'a. Ƙarshen su dai Jarir bin Abdullahi al-Bajali wanda yake cewa bay'atu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ala iqami salati wa ita'i zakati wa nusha li kulli muslim. Wannan shi Jarir abin da yake faɗa, na yi wa Annabi sallallahu alaihi mubaya'a akan tsaida sallah, ba da zakka da kuma faɗin gaskiya ga kowa da kowa cikin jama'ar musulmi. Wato wannan mubaya'a tana daga cikin addini, amma mai hana ta a farko farkon al'umma? Abin da ya hana ta a farko farkon al'umma, sarakuna sun ɗauka mubaya'a dai abin da za a yi wa sarki ne. In kai malami a gidanka kace za ka yi wa mutane mubaya'a, kamar mubaya'a na takawa, wato mubaya'a kan tsoron Allah, ai sarki nan da nan za a kai masa labari, a zo a kama ka da wanda aka samu tare da kai, a je a hallaka ku. Don me? Don watakila kana so a yi ma mubaya'a na mulki. Wannan shi abin da ya hana a cikin farko-farkon al'umma yaɗa wa'annan ka'idoji na mubaya'a, ko da shike sun zo a cikin littattafan hadisi, amma ba a yi aiki da su ba. Sarakuna na ƙarshe ko da aka zo har ma ba a damu da mubaya'a ba, sarki akwai kingmakers za su taru su naɗa shi, shikenan, ba a tambayi ko kai wayi gari a gidanka ka je an naɗa sarki ko kuma an naɗa shugaba ko an yi kaza. To irin wannan da aka zo wannan zamani kuma sai ka ga har wa yau wannan mubaya'a ba a yi amfani da ita. Me yasa? An shagalta da sha'anin duniya, ba a damu da ita ba. To lokacin da lamura suka kai ga wannan matsayi ne arifai ko waliyai ko salihai suka fara irin wannan mubaya, su yi mutane mubaya akan takawa, akalla dai a samu waɗanda za a iya a tsamo su daga cikin halaka, daga cikin al'umma, su kasance akan tafarki. Wannan shine tushen irin bai'a da aka yi wa salihai, ake yi wa malamai da dai sauransu. Wato idan Allah ya kawo mu akan wannan, idan mun je mun samu wuraren bai'a can wajen su jihadi, za mu yi magana a kansu da abin da ya kamata, domin akwai sharaɗi na shi mubayi kansa, akwai sharaɗi na wanda za a yi masa mubaya, kamar yadda dai a nan aka bayyana su. Kuma in ka lura da dukkan wato hanyoyi ko ɗariƙu na waliyai, za ka samu a ce maka kana so ɗariƙa kaza, to ga sharuɗa, za a zana maka sharuɗa, sannan a ce to ga wurdai da addu'o'in da za ka yi. Addu'an da za ka yi zai ƙarfafa ruhinka don ta tsarkake. Waɗannan sharuɗa ko in ka lura ka duba su, dukansu su ne wato tarin abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi na addinin musulunci. Amma idan mutum ba shi da zurfi wajen fahimta, sai ya kai kansa ga irin abubuwa waɗanda bai kamata ba. To, 'yan uwa musulmi, lokacin da aka ɗebo ya cika, za mu ba dama ga tambayoyi.
Allah ya sa mu dace kuma mu samu dama na ci gaba da irin waɗannan hira da 'yan uwa ko kuma darussa.